Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barka da warhaka, barkanmu da kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyo namu mai albarka. Wanda a yau wannan bidiyo zan yi bayani ne akan matsalolin da suka fi addabanmu, kuma da yadda za ka yi ka magance shi da yardan Allah. Kada ku manta, wannan Alfarma Islamic Medicine ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan maganinnuwa masu albarka, wanda da bincikenta ta yarda suka binciko, mu kuma muka tabbatarwa da 'yan uwa wannan magani yana yi, kuma an jarraba shi, kuma an dace bi iznillahi ta'ala. To alhamdulillahi, wannan bayanin da za mu yi mana, kar in cika ku da surutu, ya sha bamban da yadda wa'ansu suke yi. Wa'ansu sukan sarrafa maganin da karan kansu ne, su ce idan kuna buƙata za ku zo ku sama a wajensu. Wanda hakan duk da hakan ma taimako ne, amma wasu sukan bukatan shi kuma ba za su iya su samu wannan ba. Saboda wani in ya gaya maka inda yake, kai kanka baka san wannan bidiyo ya je wajen ba, ko kuma ba shi da halin da zai iya ya tura wannan kuɗi a kawo masa wannan magani har inda yake. To sai muka yi bincike, muka ga ya kamata mu yi yadda za mu taimaki al'umma su amfana da abun da Allah ya sanar da mu a cikin sauƙi, wato a ƙanƙanin lokaci. Sakamakon menene? A yanzu haka duk inda kowa yake akwai daji, akwai kuma itacuwa, ko a kasuwa za ka iya zuwa ka je ka saya. Idan kuma akwai ɗan ƙauye, za ka iya zuwa ka je ƙauye ka ɗan yi bincike, ka je ka samo wannan itace da izinin Allah. Ko kuma ma a anguwanku, a ƙofar gidanku, ko kuma a cikin gidanka ma ta iya yiwuwa akwai icen da za mu iya ambata wanda za ka iya yin amfani da shi. Wannan kaɗan kenan. Yau za mu yi takaitattun bayanin namu ne akan matsaloli da suka fi addabanmu. Kuma zan yi bayanin ne ɗaya bayan ɗaya da kuma yadda za a yi a magance shi. Kamar yadda kwanaki na yi mana bidiyo akan yadda za ka magance matsalar iska. So alhamdulillahi, an dace, an yi amfani da shi kuma an jarraba, mun samu godiya, kuma mu muna godiya. Ga wanda ba su kalli wancan bidiyon ba, na ƙara faɗa maka, ka nemi ganyen gamji da saiwar tumfafiya, ka daka su, a dinga hayaƙi da su game da wannan matsalar. Wannan a taƙaice wancan bidiyon da na yi kenan. Yau kuma za mu yi bayani ne akan matsalar wato ulcer. Bayan matsalar ulcer na farko kenan, za mu zo mu yi bayani wato akan sanyin mara, wato gonorrhea. Bayan na yi bayani akan sanyin mara, zan zo na yi bayani ne kuma akan shawaran cikin jini, wato wanda ake kira diabetes ko kuma hepatitis. Duka dai zan yi bayani akan shi. Insha Allahu, in kana tare da wannan Alfarma TV, insha Allahu duk ran da muka samu dama za mu dinga ziyarta, muna faɗakar da al'umma yadda za su magance matsalolinsu ba tare da sun kashe wani kuɗin kirki ba. Wannan abubuwan da za mu lissafo, insha Allahu za ka same su ne a kusa da kai, ko kuma ka je shagon Islamic medicine na garinku ka ce a baka kaza da kaza da kaza da kaza, dukkanin wanda muka ambata. Idan kuma akwai abun da baka gane ba, za ka iya zuwa kai ka faɗa a comment, ka yi tambaya, insha Allahu za mu yi saurare ka kuma mu faɗa maka matsalar yadda za ka magance. Daga lokacin kuma da muka kammala buɗe group WhatsApp ɗinmu, za mu ajiye link ɗin shi, mu ba da dama shi ma inda za a tafi a je a dinga ganin faɗakarwarmu da izinin Allah. Wannan cibiya ta Alfarma Islamic Medicine ta guda shahara kuma ta ba da dama, ƙofa a buɗe take, ku yi tambayoyin cututtukanku, ta ba ku magani kuma ku magance da karan kanku ba tare da sai kun je wani guri ba. Wannan cibiya ce wadda ta fahimta domin ta sauƙaƙa muku yadda za ku dinga magance matsalanku da cikin sauƙi insha Allahu. Ba ma buƙatan ko sisinka, abin da kawai muke buƙata lokaci da kuma subscribe, sannan da alamar ƙararrawar da za ka yi mana nan ma idan ka so. Kuma za ka iya sai ka je ka jarraba, ka zo ka yi bayani, eh na gwada, eh na gwada bai yi ba. To kaga sai mu ƙara tsawaita bincike insha Allahu. Kamar da na gaya muku, za mu yi bayanin ne daki bayan daki kuma a taƙaice. Sannan idan kana da wata matsala kuma, ko kuma matsalar da ka ji ba mu ambace ta ba, insha Allahu za ka iya ka yi bayani, za mu saurare ka da yardan Allah. Mun gode, mun gode, muna alfahari da ku kuma muna godiya. Ba tashi ne ba.
Na ji har wani ya ce to ka yi bayani kuma baka yi bayanin maganunuwan ba kuma ka ce masha Allah. Eh to, alhamdulillahi, Allah abun godiya ne a kowane lokaci. Wato bidiyon za mu shige shi yanzu haka, mu shiga cikinsa domin ganin yadda za mu kasance. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kamar da na gaya maka cewa insha Allahu zan yi mana bayani akan matsalolin da na ambata a baya. To yanzu ga nan maganin, zan fara da maganin sanyi. Wannan maganin sanyi wato mace za ta yi amfani da shi, sannan namiji ma zai yi amfani da shi. Ina roƙonka idan wannan shine zuwanka na farko da kai haƙuri ka danna min subscribe, sannan ka danna min alamar ƙararrawa domin samun wasu maganunuwan mu da zarar mun ɗora a wannan channel namu mai albarka. Kar ku manta kuna tare da Alfarma TV tare da Alfarma Islamic Medicine wanda ke ɗauke da nauyin kawo muku wannan matsaloli da na ce zan lissafo muku shi. Alamomin da yake nuna cewa mace na ɗauke da cutar sanyi shine jin zafi lokacin jima'i, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa a gaba, gushewar sha'awa da kuma warin gaba. Wannan shine alamomi kaɗan kenan wadda ke nuna cewa mace tana fama da wannan ciwon sanyi kenan. Alamomin sanyi kuma na maza shine ƙanƙancewar gaba, saurin yin inzali, ƙaiƙayin matse-matsi, ƙaiƙayin gaba, gushewar sha'awa da dai sauransu. Abun da za a nema domin a yi wannan aikin shine, na farko a samu namijin goro guda 5, na biyu a samu citta mai yatsu guda huɗu ko guda uku ko ma biyu dai abin da ya samu. Na uku kuma a samu tafarnuwa guda biyu shi ma ko uku, duk dai abin da ya samu. Na huɗu shine a samu lemon tsami ko da guda ɗaya ne ko guda biyu, ba a son lemon tsamin yayi yawa. Sai a yanka su ƙanana kuma a jajjaga su, sai kuma a lemon tsamin a ɗan yanka shi a matsa shi, sai a ɗan saka shi a cikin tukunya dukansu, wato abubuwan da na lissafo ɗin nan sai a ciki duka kowanne da ɓawon shi, lemon tsamin da ɓawon shi za a saka su, sai a tafasa su duka a tace kafin a sha. A zuba zuma idan za a sha idan da hali, idan babu zuman kuma za a iya ko sufadi ɗin nan za a iya siya a saka a ciki. Insha Allahu in dai aka jarraba wannan fa'idan bi'iznillahi za a dace, za a ga waraka da izinin Allah. Wannan magani dai garanti ne domin mun jarraba shi mun gani yayi. Mun gode, mun gode. Bari mu shiga cikin ɗayan bidiyon domin tabbatar da shi kuma mu ji yadda za mu magance matsalar. Assalamu alaikum, sai kuma magani na biyu da na ce zan yi mana bayani a kai, wato maganin ulcer. Mece ce ulcer? Wato ulcer ita ce gyambon ciki. Ulcer tana da matsaloli kala daban-daban, amma babba daga cikin matsalar ulcer ita ce tana iya hana sa cin abinci, ka ji abinci bai da daɗi ko kuma in ka ci kamar za ka yi amai. Tana riƙe baya, tana suka, sannan ulcer tana riƙe haƙarƙari, tana sa zafin zuciya, tana sa yawan ɓacin rai, sannan tana sa bugun zuciya, tana sa yawan ciwon kai, tana sa firgita. Kai, ulcer tana da matsaloli da yawa. To ga yadda za a yi a magance shi, insha Allahu za a samu sauƙi. Abun da za ka fara yi shine za a samu 'ya'yan habbatu sauda, a daka su, sai a samu garin magarya, sai a haɗa shi, a rinƙa tafasawa kamar shayi. Za a sa zuma a ciki, sai ka rinƙa sha sau uku a rana, safe da yamma da dare. Ka ga sau uku kenan, za a sha da safe, za a sha da rana, za a sha da yamma, sau uku. Insha Allahu in dai kai wannan haɗin da izinin Allah, in dai maganar ulcer ce, in Allah ya yarda ka rabu da ita. Kar ku manta za a samu 'ya'yan habbatu sauda duk inda shagon Islamic Medicine yake, in ka je insha Allahu ka ce a baka 'ya'yan habbatu sauda za ka samu. Sai kuma da garin magarya shi ma duk in kana ka san za ka je jeji ka je ka cira ba laifi, in kuma za ka je ka saya ne duk yadda kai daidai ne. Sai a samu shi ma da garin magaryan sai a daka su a rinƙa tafasawa insha Allahu kamar da na faɗa a dinga sha, in dai matsalar ulcer ta da izinin Allah a rabu da ita. Masha Allahu, sai kuma matsala na gaba. Hypertension da kuma ulcer. Wannan haɗi yana da matuƙar sauƙi. Kasancewar jama'a da dama suna fama da waɗannan matsaloli, ya sa muka zaƙulo muku wata fa'ida mai sauƙin haɗawa domin a jarraba, Allah ya sa a dace. A samu garin habbatu sauda cokali 7, sai a samu garin tafarnuwa cokali 5, sai haɗa su a cikin kofi tare da zuma daidai misali, sai a gauraya a ajiye. Sannan mara lafiyan zai rinƙa shan shi cokali uku uku kullum da safe bayan ya karya, after breakfast, zai ci gaba da yin haka har kwana 20. Sannan bayan nan a samu man habbatu sauda irin na Misira ko na Pakistan ko na Saudi Arabia, kullum a rinƙa zubawa cokali guda a cikin ruwan shayi ana sha tare da zuma ko sigari safe da yamma. Wannan maganin zai yi matuƙar amfani sosai ga masu fama da cutar ulcer ko kuma rashin fitar fitsari ko rikicewar jinin haila Ko kuma matan da ruwan nononta baya zuwa sosai, ko kuma masu fama da matsalar pneumonia ko kuma asma. Kuma ana so mutum ya kiyaye aikata duk wani abun da zai zaƙulo masa da wannan, wato abun da ba a so ka yi amfani da shi, kamar abun da yake da barkono ko tsami ko kuma zafi, duk duka dai ka kiyaye a lokacin da kake shan wannan magani har sai bayan ka gama. Idan an jarraba wannan magani an ga fa'idarsa, to a yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati, sannan a yi wa ƙasanmu addu'a da halin da muke ciki, Allah fitar da mu, Allah ya kawo mana ɗauki. Bayan nan kuma muna roƙon ku da sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙawa. Bari mu shiga bidiyo kuma, wato wani magani na gaba. Assalamu alaikum, barka da warhaka. Ga mu nan a cikin wato maganin hawan jini tare da ciwon suga. Wato wannan haɗi ne mai matuƙar muhimmanci, amma na san magani a gonan yaro, rashin sani ya sa ya sare. Maganin nan za mu yi bayani ne game da akan ganyen mangwaro. Ko ka san cewa masana ilimin kimiyyan magunguna na ƙasar Sin da Indiya sun tabbatar da cewa ganyen mangwaro yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke warkar da suga, diabetes, shine ganyen mangwaro? Ganyen mangwaro na ɗauke da sinadarai masu yawan gaske da yake warkar da cututtuka a jikin ɗan adam. Amma kash, mutane da dama ba su sani ba. Yadda ake amfani da shi a matsayin maganin cutar suga, diabetes: ka tsinko ganyen mangwaronka masu kyau, sai ka wanke shi sosai, ka sanya ruwa a murhu, ka tafasa ruwan har na tsawon minti 5 ba tare da ka zuba ganyen mangwaron a ciki ba. Sai bayan ya kai minti 5 ruwan ya yi zafi, sai a zuba ganyen mangwaron a ciki. Sannan kuma sai ka samu wato man zaitun, sai ka samu man zaitun, ka fahimta? Idan ka samu man zaitun, sai ka saka shi a cikin ruwan, sai ya tafasa da shi na tsawon minti 10. Sai a sauke shi, sai ka tace. Shi za ka dinga sha a ciki, wato za ka zuba shi a cikin kwano, shi ne za ka dinga sha. Za ka dinga shan shi duk lokacin da ka ɗan ci abinci ko kuma lokacin da ka kwanta ka ɗan tashi, sai ka ɗan ci da shi. Insha Allahu za a samu waraka da yardan Allah game da matsalolin da na ambata baya, wato ciwon suga ko kuma shawarar cikin jini ko diabetes, duk dai insha Allahu za a samu sauƙi da yardan Allah. Wannan magani yana da matuƙar muhimmanci a jarraba shi ƙwarai da gaske, insha Allahu za a ga amfaninsa. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai kuma lokaci insha Allahu.
So alhamdulillahi, duka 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 a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Don haka muna godiya da dukkan ɗumbin al'umma da suka kallaci wannan shiri namu. Muna godiya kuma muna godiya, muna alfahari da ku. Mun gode, mun gode. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ga waɗanda ba su danna mana ba. Bye, sai an jima.